A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka kasa samun jituwa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan kuma a yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa Nasiru Yusuf Gawuna ya koma cikin jam'iyya ta NDC. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tafka dukkan wasu jam'iyyoyin hamayya a cikin kotu, ma'ana domin a samu dama da za a bi su da wani kulbiti ko kuma wasu abubuwa makamantan hakan domin kar su ja da shi a cikin wato zaɓen da za a gudanar na 2027. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da isa dai again ake ta samun matsatsalu na ɓangaren rashin tsaro a cikin arewacin Najeriya. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa shugabanninmu na arewacin Najeriya ba su damu da matsatsalun da suke damun talakawan Najeriya ba. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa 'yan ta'addan Najeriya suke ci gaba da cin karensu babu babbaka a cikin arewacin Najeriya. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa mafi yawanci manya-manyan 'yan siyasa ba su damu da su je gurin talakawa ba har sai lokacin zaɓen da suke buƙata a zaɓe su. Sannan kuma dai bugu da ƙari za ku ƙara jin manya-manyan dalilan da yasa mu talakawa ba mu da zuciya, muke yin abin da muka ga dama ko kuma muke yin abin da 'yan siyasa suka samu a lokacin zaɓe. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa a lokacin zaɓe ake fuskantar matsatsalu daban-daban, inda taliya guda ɗaya take juya akalar talaka a lokacin zaɓe. Mafi yawancin matsatsalu daban-daban suna gudana ne a cikin arewacin Najeriya duba da halin da talakan Najeriya yake ciki, sai dai abubuwa daban-daban suna fuskanta ne, kuma ce muna fuskanta abubuwa daban-daban ta ɓangaren rashin tsaro. Amma kuma mafi yawancin talakawan Najeriya har yanzu sun kasa gane cewa lallai akwai gagarumin matsalar da take gudana a cikin arewacin Najeriya, musamman ma duba da shugabannin namu. Idan talakan Najeriya, musamman ma talakan jihar Zamfara da kuma jihar Katsina da jihar Sokoto, Bauchi har ma da Borno da kuma jihar Filato, idan suka tsaya suka yi tunani, ya kamata a ce su gane cewa shugabanninsu suna da dama da za su iya magance matsalolin rashin tsaro da ake fuskanta a cikin jihohin. Amma kuma har ga Allah suna ci gaba da yin abubuwan da suke so ba tare da sun magance wannan matsatsalu ba. Talakawan Najeriya suna fuskantar matsatsalu daban-daban, musamman ma na ɓangaren rashin tsaro, inda su kuma kudancin Najeriya suke zaune lami lafiya ba tare da wata ƙalubale ko kuma matsala ta rashin tsaron ba. Inda idan ba ku manta ba, a kwanakin baya, ko mu ce a watannin da suka gabata, akwai wani ɗan majalisar dattawa da ya fito ya bayyana cewa lalle matsalar rashin tsaro da muke fuskanta ba daga matsala ba daga ko ina ba ne illa daga laifin shugabannin namu. Kuma idan ka tsaya ka fuskanci maganganun nashi, zaka tabbatar da cewa fa wannan shugaban, ko mu ce wannan dan majalisar, yayi mana hannunka mai sanda ne, domin ba kowa ne suke da wannan matsalar ba illa mu, domin ai mu ne muke zuwa muke zaɓen nasu har suke yin abubuwan da suke so a cikin arewacin Najeriya. Kamata ya ce dukkan wani shugaba idan ya fito takara ko kuma zai ke neman ta zarce, ya kamata mu tsaya mu yi karatun ta nutsu, sannan mu tsaya mu duba mu ga cewa a cikin shekaru 4 da yana gudanar da mulkin sa, me muka amfana da shi, sannan kuma mutane dubu nawa ne suka amfana da mulkin nashi. Ba wai mu tsaya mu yi tunani kan cewa wane ya amfana, wancan ma ya amfana, ko kuma a ce ni na amfana, tunda ni na amfana ba ruwana da cewa mutane sun amfana. Ya kamata ce mu dinga tsaya muna nutsuwa kuma sannan muna tantance ƙarya da gaskiya. Idan ma hakan bai yiwu ba, idan lokacin zaɓen yayi, ya kamata ce mu tsaya mu yi abin da ya kamata, ba wai kawai a ba mu kuɗi mu je mu yi zaɓe ba. Idan ma mutum ya ba mu kuɗin, ai babu komai, sai mu dafe kuɗin mu je mu zaɓi ra'ayinmu, mu je mu bi cancanta, mu zaɓi wanda muka ga ya dace. Duk da ma dai ana cewa yanzu 'yan takarkarin, ko kuma mu ce shugabannin da yanzu dai a ce dai kawai dai Allah ya sanya alkhairi, ko kuma mu bayyana cewa a yanzu da 'yan takarkarin sai dai mu ce dai kawai dai gara dai wani da wani, amma dukkan su babu nagari, wato babu wanda za a iya cewa shi kansa nagarin ne, sai dai kawai dai a ce wani dai ya fi wani ta ɓangaren adalci da imani da kuma sanin ya kamata. Idan muka ruga cikin ɓangaren jihar Zamfara, har gobe suna fuskantar matsatsalu na rashin tsaro da yake damunsu a cikin jihohin nasu, ko kuma mu ce a cikin jihar nasu, musamman ba inda wasu ƙauyukan suke tattare kayayyakin su suke barin ƙauyukan, ba don kuma ba sai don cewa sun kasa samun tsaro a cikin ƙauyukan nasu. Duk da gashi nan sun shuka amfanin gona, amma dole ta sa sun yi ƙaura daga cikin ƙauyen nasu zuwa wasu makwabtan ƙauyukan, ko kuma zuwa wasu cikin local government ɗin daban-daban, inda hakan yana faruwa ne a cikin jihohin wato da ake fuskantar rashin tsaro, amma kuma gwamnati ta yi shiru har yanzu ta kasa cewa komai. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrukan dukkanin abubuwan da suke gudana a cikin arewacin Najeriya da kuma makwabtan ƙasa sama, musamman ma cikin sabga siyasa.